Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken ƙasata. A yau ake gudanar da jana'izar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya rasu a ƙasar London. A yayin wannan ziyara dai an hango gwamnatin ƙasar Nijar ta tura wata tawaga domin ta halarci wajen wannan ziyara, inda Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine shi yake jagorantar wannan tawaga domin halartar jana'izar shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari dai ya rasu ne a ƙasar London bayan ɗaukar wani tsawon lokaci yana fama da jiya, sai a jiya ne aka sanar da rasuwar Muhammadu Buhari. Tuni dai shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani ya sanar da gaisuwarsa, inda ya yi jimamin wannan rasuwa, kuma inda aka ce za a tura wata tawaga domin su halarci wannan jana'iza da za a gudanarwa. A yanzu yanzu muka hango jirgin Firaministan ƙasar Nijar tare da wata tawaga wadda aka ware daga ƙasar Nijar domin su halarci wannan jana'iza, kamar yadda za mu gani a cikin wannan bidiyon. Alaƙar ƙasar Nijar da Najeriya alaƙa ce wadda an jima ana yin ta, manya-manyan ƙasashe ne wanda suna makwabtaka da juna, za a iya cewa dukkanin abubuwansu ya zama ɗaya. Yanzu dai mu je mu kalli wannan bidiyon inda Firaminista ya sauka a babban birnin jihar Katsina, wanda a nan ne ma'aifar Baba Buhari take, a garin Daura, inda za a yi jana'izarsa. Ga dai cikakken bidiyon nan, sai mu kalle shi a tare da ku.
Kuma a jiya ne gwamnan jihar
Kamar yadda wannan
Shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari.
Shugaban ƙasa ya bada I not too comfortable with this thing.
Shugaban ƙasa ya bada Ga wannan.
Eh, shi ne.
Samu su ɗauko su suna saya. In za su saya kawai ka same su. In za su sauka ka yi. Wannan dai tawaga da kuke gani, tawaga ce daga jami'a, tawaga babbar da wannan ƙasa ta Najeriya a nan jihar Katsina taya al'ummar wannan ƙasa jimami na wannan tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari.
Yawa Faskari nan.
Yawa Moses, da oga, ina mai kuɗi ne kuma?
No, sir, no, sir.
Ba.